الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 6 ga watan 3 shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Jumada Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya man jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, yau muna farkon Suratul Anfali ko? Aya ta farko za mu tashi kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Yau muna Suratul Anfali, sura wanda za ta yi mana maganan ganima da yaƙuƙuka daban-daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi tare da sahabansa. Suna ce yas'alunaka, suna tambayar ka ya Rasulullahi, anil anfali, ai anil ganaimi allati tu'khadhu min yadil kafirin, wacce ake karɓowa a hannun kafirai idan an ci yaƙin su. Yaya za a yi da wannan wato abinan ganimomi da ake samowa? Allah sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kul ka gaya musu, al'anfalu, dukkan ganimu da ake samowa a hannun Allah, a hannun arna, lillahi, ta Allah ce, war rasul, da manzonsa. Sai ku jira yadda Allah ya kasa, manzon Allah ya zo ya zartar da shi. Sun yi tambayar dai kam. Fattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah ya kuma ya ɗan annabi, kar a same ku kuna faɗa akan ganima har ku samu saɓani a tsakaninku. Ku ji tsoron Allah wa aslihu, ku dara za ta bayyana kun tsakanin ɗan uwantakanku. Kar ku yadda ganima ta haɗa ku, tunda kun yi tambaya to ku dakata har Allah ya aiko yadda za a yi da ita. Yanzu dai an yi tambaya ɗan uwa musulmi. Wattaqullaha, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah, kuma ku yi wa Allah biyayya fi ma amarakum fil gana'i, cikin abin da Allah ya umurce ku yadda za a yi da ganima. War rasulu, kuma ku yi wa manzon Allah da'a ai cikin abin da zai ba ku ne. Wa rasulahu, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin yadda Allah ya ce ya kasa ganiman nan, kowa in an ba shi ya wadatu banda gunaguni. Sai ya ce in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani, imani na gaske, ba haka sai ku jira Allah da manzo. Yace
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Innamal mu'minuna, waɗanda ake kira mu'mine kawai, allazina, su ne waɗanda idza zukira Allah, idan aka tunatar da su ga abin da Allah ya ce kan ganima, wato menene, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su yi laushi, su kama rawa don tsoron Allah, sai su bi wannan umarni na Allah. Da wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma daɗin daɗawa idan ana karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ayoyin su ƙara musu imani, su ji sun samu natsuwa. Duk abin da aka ɗauka a cikin ganima aka ba su, kowa zai wadata kawai a cikin haka Allah ya raba. Jama'a kun ji yadda Allah ya umarci waɗannan sahabbai masu yaƙi. Za ta wa'i Allah rasulahu in kuntum yu'minun. Innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim zadatuhum ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sai su riƙa dogaro zuwa ga Allah, babu mai sauran jin haushi kuma. Sai ya ce
الذين يقيمون الصلاة ورزقناهم ينفقون.
Allazina, su ne dai waɗannan mu'minai da suke tare da manzon Allah, yuqimuna salata, suke tsaye da sallah, suke tsare ta da hai'anta yanda ta kamata a yi ta da lokacanta, ba sa bari lokacin sallah ya wuce. Wa mimma razaqnahum, ko kuma daga cikin abin da muka azurta su, ana zuwa yaƙi da su, akwai masu kuɗi, amma yunfiquna, suna ciyar da dukiyarsu domin ɗan addinin musulunci. Waɗanda ba su da halin tafiya yaƙi suna taimaka musu, wasu da abun hawa, wasu da kuɗi da za a ajiye, wasu da makamai. Haka sabon annabi suka yi ta yi, in ji Allah yake faɗa. Yace:
أولئك هم المؤمنون حقا.
Na.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Ulaika al-mawsufuna, ai waɗancan da aka siffanta da wannan kyakkyawan hali, humul mu'minuna haqqan, su ne mu'mine na gaskiya. Lahum maghfiratun, lahum darajatun inda rabbihim, suna kuma da darajoji a wajen ubangijinsu, sai wanda ya je aljanna zai ga irin wannan darajoji. Wa maghfiratun, ko kuma suna da gafara, Allah ya rufe laifin da suka yi da gaba ɗaya ya gafarta musu. Kai, wa rizqun karim, suna da wani irin abincin da ba taɓa ganin sa a nan duniya ba, abinci mai daraja mai alfarma, haka za a rufe a cikin gidan aljanna. Sai ya ce:
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Sura yanzu ta fuskantar da mu zuwa tafiya yaƙi. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, kamar yadda Ubangijinka ya fitar da kai ya Rasulullahi daga gidanka bil haqqi, da umurni da Alqur'ani. Allah ya ce ka fita ka bar gida maza. Wato wa in gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qitali. A wannan rana ce ka tuna lokacin da ka fita da jijjifi da sassafe ka bar iyalanka, ka je kana zaunar da sojojinka a bigire, wannan su zauna a nan, wannan su zauna a nan, a fagen dagan yaƙi ya Rasulullahi. To shine Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika, kamar yadda Ubangijinka ya fudda kai zuwa tafiya yaƙi bil haqqi, ta umurni da Alqur'ani. Wa inna katiran menene? Wa inna fariqan minal mu'minina, lalle da yawa daga wasu yankin mu'minai, la karihuna minal khuruj, suna kin fitan nan, ba su so, maza sun tsorita. Sai ya ce:
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Sai ga mu'minan nan yujadilunaka fil haqqi, suna jayayya da kai akan al'amari na gaskiya wanda Allah ya riga ya yi umarni ya ce a fita. Ka annama ko min ba'di ma tabayyana lahum, ba'da ma tabayyana, bayan ya bayyana gare su cewa wannan umarni gaskiya ba daga karin kanka ba ne, Allah ne ce a fita. Wannan izini tafiya yaƙin nan sun tabbatar ya bayyana gare su lalle umarni ne daga Allah. Sai suka waye gari ka annama yusaquna ila al-mauti, kamar dai an fura ramin wuta yayi zadur, a ce kowa ya zo ya fada. Kamar haka ne Allah ya kwatanta, ya ce kamar ana kora su zuwa ga mutuwa. Ba a son zuwa yaƙi, ‘yan uwa musulmi. Yace menene? Wahum yanzuruna, ana kora su zuwa ga mutuwa ko suna kallon mutuwan kiri-kiri. Kaga maza sai dai a dole kenan. Eh, wa zai je yana kallon mutuwa? To haka Allah ya kwatanta wannan abun tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa. Sai ya ce:
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Wa idh, ka tunatar da mutanenka ya Rasulullahi lokacin da ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn, Allah ya muku alƙawari, sadda Allah yake muku alƙawari da ɗayan yanki guda biyun nan, da fatake waɗanda raƙuma kurun suke korawa ba su da makami, da kuma wayancan sojoji masu muggan makamai. To ɗayan jama'an nan biyu dai Allah ya muku alƙawari duka naku ne, shine annaha lakum. Ku kuma wata wadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum, kuka yi burin waɗancan, wato waɗanda ba su da makami a hannu, ita ta kasance gare ku.
Daga cikin waɗannan mutane guda biyu. Amma shi Allah, wa yuridu Allahu ko an yuhiqqal haqqa, shi Allah yana so ku tarbi masu makamin tuku daga farko. Allah yana so ya tabbatar da gaskiya ne. Sun fi ku yawa, sun fi ku makamai, amma Allah ya tanada muku taimako. In kun je za ku gama da su. In kun gama da su, abin zai ba da mamaki. Sauran arna za su korita, tunda arnan sun san sun fi ku makamai kuma sun fi ku yawa, amma yau an waye gari kun je kun ci su a sauƙi. Don haka gaskiya ta tabbata ke. Sauran kafirai duk sai su tsoro kuma daga nan kaga musulunci ya samu ƙarfi. In za a gwamza za su ci kai wannan daga Allah ne yaƙin nan nasu. Don haka abin da Allah yake so kenan. Ku kuma kuna son wayancan da ba su da makamai ku je ku musu barazana su gudu kama ganiman ku. Kun ji yadda suka da mummunai da Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ida qa'imatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi. Allah yana so ya tabbatar da gaskiya, musulunci ya ɗaukaka, bi kalimatihi, da taimakon da zai muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ne walau karihal wa yaqta dabiral kafirina. Allah yana so ku gwabza da su ya yanke bayan kafiran nan a halaka su gaba ɗaya. Sai ya ce
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Liyuhiqqal haqqa, Allah na so ku gwabza da masu makamin nan don gaskiya ta tabbata, kafirci yayi ƙasa. Domin da kun ci su kuma ai ƙarya ta ƙare, babu sauran kurani kuma. Za a gane musulmin nan lalle suna samun taimakon Allah. Shine Allah yake ce liyuhiqqal haqqa wa yubtila al-batila. Allah yana so ya rusa ƙarerayin kafirai na bautan gunki. Yace ni walau karihal mujrimuna, ai walau karihal mushrikuna, ko da mushrikan masu bautan wani Allah ba sa so, to haka nasarar za ta samu. Sai ya ce
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين.
إذ tastaghithuna rabbakum, ku tuna a lokacin da kuka nemi agajin Ubangijinku, kuka ɗaga hannu kuka ce Allah ya taimake mu, wansurna alal qaumil kafirina. Kuka yi ta wannan addu'a, fastajaba lakum rabbukum, Ubangijinku ya ansa muku wannan addu'a, ya ce anni ne mumiddukum, lalle ni zan ƙaro muku bi alfin minal mala'ikati, mala'ika 1000 wanda za su zo su taya ku yaƙin nan. Ko mala'ikun za su zo muku murdifina a jerance ɗaya bayan ɗaya, haka za su zo shine murdifina, su zo muku a jerance dubun nan gaba ɗaya, su zo su taya ku yaƙi. Jama'a, taimako bai zo ba? Sai ya ce
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan albishir na ƙaro muku mala'iku dubun nan ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, illa bushra lakum, sai don ya muku albishir hankalinku ya kwanta, za a kawo muku mala'iku 1000 su taya ku yaƙi. Wa litaqama inna bihi qulubukum, kuma don zukatanku su natsu da wannan labari. Allah ya muku alƙawari, baya saba alƙawari. Lalle mala'iku dubun nan za su zo taimake ku wannan yaƙin Badar da za a yi. Kaji yadda Allah ya aiko musu. Yace ni wa man nasaru illa min indillah, ai taimako da cin nasara babu wanda yake zuwa daga wajen sa illa min indillah, daga wajen Allah. Mala'iku ma sojojinsa ne ko? Walillahi junudu samawati wal ardi. Sojojin Allah daban-daban suna nan da yawa, amma ya yi musu alƙawari zai turo musu mala'iku su taya su yaƙin Badar. Sai ya ce inna Allah azizun ko, lalle Allah mabuwayi ne, in ya tashi azabtar da kafirai nan ba za su gagara ba. Hakimun ko, kuma Allah shine gwani, ya hukunta a kashe su babu laifi. Nan ma hukunci. Sai ya ce
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Idh yughashshikumun nu'asa, In mun tafi tsaye, in muka dawo gida mu ce idh yughshikumun nu'asa. Babu bambancin fasara. Ku tuna lokacin da Allah ya ɗauko gyangyaɗi yake rufe ku da shi, ko kuma yake rurrufe ku da shi. Kowa sai da yi bacci a fagen daga. Ɗan uwa musulmi, ai amanatan minhu, ko wani aminci ne da ya muku daga gare shi. Kai da ka je yaƙi, Allah ya zuba maka bacci, kana bacci, ai kaga nasara ta samu. Sannan babu wani kafiri da zai zo ya sare ku. Allah ya yi daga daga da su. To wannan lokaci Allah ke tuna wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Allah ke ɗaukan gengedi yana rufe ku da shi don wani aminci da ya muku daga gare shi. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, kuma ya dinga saukar muku da ruwa daga sama, sai ga ruwan sama kawai. Li yutahhirakum bihi, don ya tsarkake ku da shi wannan ruwan. Wanda ya samu datti ko jini a jikinsa ya tsaya ya wanka, ga jini ya cakuɗa da gumi, kowa ya zai wanke jikinsa, ya matse ɗan tsummansa. Wanda kuma ma yana da janaba ya zo ya yi wanka, wanda ya zo da matarsa wajen yaƙi ba a hana ba. Duk dai Allah ne yutahhirakum bihi, don ya tsarkake ku da wannan ruwa, kowa dattin jikinsa ya tafi. To daga nan kuma ba wa yuzhiba ankum rijza shaytani. To daga nan kasala irin wacce shaytan ya sa muku wasu wasi kuna shakka gaba ɗaya, da kun yi wanka da ruwan da sai kasala ta kware, sai ƙarfi ya dawo, sai magana sabon yaki. Rijza shaytani wal yalbida ala qulubikum, kuma Allah ya zubo muku da wannan ruwa don ya daure imanin zukatanku. Duk wanda ya wanka da ruwan kuma imani ya sake tabbata a zuciyarsa, sai ya ji ƙarfi kurun, ba kafirin da zai taransa. Ya ba ruwan kansa, kun ga akwai baiwa a ciki. Wal yalbida ismafi ko wa yusabbita bihi aqdam, kan aikin ruwan ne. Har yanzu kuma Allah ya tabbatar da digadigen ku ba za ku gudu ba bihi da wannan ruwa. Kaga ruwan na musamman aka kawo musu ɗan uwa musulmi, ya wanke musu dauɗa, ya wanke musu wasu washin shedan zai sa musu cewa ba za su iya yaƙi da arna ba. Duk Allah ya kare musu. Aka yi aka gwamna yaƙi kuma aka ci nasarar yaƙi. Yace,
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Allah ya ce, idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati. Ka tuna ya Rasulullah, kuma ka faɗa wa mutanenka lokacin da Allah da kansa yake wahayi zuwa ga mala'iku. Yace mala'iku, Allah ya ce musu, anni ma'akum, ina nan tare da ku, ku tafi yaƙin nan, zan sa taimako na a ciki, za ku ci nasara. Allah ke faɗa wa mala'iku, manzon Allah ma sai da aka faɗa masa ta hanyar wahayin wannan aya. Abinda nake so da ku mala'iku, in ji Allah, fasabbitu allazina amanu, ku je ku tabbatar da digadigen waɗanda suka yi imani kan su gudu a wajen yaƙin nan. Idan kun je mala'iku, fadribu ko fawqa, ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, zan jefa tsoro, kaji sojin Allah kuma. Tsoro ma yana daga cikin sojojin Allah. Zan jefa tsoro a cikin zukatan arnan nan, za su tsorita, ba za su iya yaƙin ba. In kun je fadribu fawqal a'naqi, ku riƙa sare saman wuya. Musulmi sai dai suka ga kan arna yana faɗuwa ƙasa, ba a ga mai saran ba. Kun ji abin da Allah ya yi musulmi. Kawai sai dai aka ga arnan nan suna mutuwa, suna faɗuwa, an sare wuya. Aikin mala'iku ne. Fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banani. Kuma ku daddatse dukkan gaba inda take, da gaban yatsu da gaban hannu, inda duk kuka samu gaba za ku sare. Ba magana riƙe makami. Jama'a, kun ji aikin da mala'iku suka zo suka yi. Fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla banan, zalika bi annahum
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Na'am.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Zalikal azab, waccan azaba da Allah ya yi umarni da mala'iku da mumine su je su yi wa waɗannan arna. Bi annahum, domin su, shaqullaha, sun saba Allah mahaliccin su. Ya ce su yi, suka ce ba za su yi ba. Ya ce su bari, sun ce ba za su bari ba. Su suka ce duk abin da za a yi a yi. To abin da aka yi kenan. Shaqullaha wa rasula, sun saba wa Allah, sun saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ko yake wa man yushaqiqillaha, Bi tahqiqil qafaini, ka sauke kafin guda biyu duka alramma, sai ka je wani gun ka cire mana shi. Yace wa man yusha illa, kuma dole ka tabbatar da tashdidi akan wancan, ai kafin biyu ne a wuri. Wa man yushaqiqi Allah, duk wanda ke saba wa Allah wa rasulahu da manzonsa, to fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai matsananciyar azaba ne na diddigi na ramuwa, ne ya kama babu kyawu. Haka Allah ya turo mala'iku suka gane da muminai, aka zo aka yi wa kafirai nan jaga-jaga a ranar Badar. Fariƙan taqatuluna wa taqtuluna fariqa, kuka ɗaure ba iyaka, kuka kashe ba iyaka, aka tafi da bayi da ganima. Sai ya ce
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Zalikum azabu kenan. Kun ga wancan azaba da aka yi ta muku innan na yaƙin Badar, fa zuquhu, ku ɗanɗane shi tun a nan duniya ke. Wa anna lil kafirina ko sannan kuma kafirai in kiyaman ta tsaya har yanzu azaban nari, suna da azaban wutar jahannama. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai ya ce mana
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ku ga aiki a gaban ku, sojojin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ku tafi yaƙin Badar, za ku ga kafirai kuma sun ninka ku. Kun ji malam? Ya ayyuhal ladina amanu, ya kwarar da suka yi imani, idan kuka fita wannan yaƙi Badar kenan, idza laqitumul ladina kafaru zahaban, in kuka rabu da kafirai da yawa, ƙungiya mai yawa ta ninninka ku, fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya baya. Allah kuna tare da taimakonsa kuma zai turo mala'iku su taimake ku, kar ku juya. Sai ya ce wa mai wallihim ko
ومن يوليهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Kaji fagen dagan sai da Allah ya gyara shi tukunna. Ya ce wa mai wallihim yawma idin dubra, wa'anda duk suka juya wa arna bayan su, arna suka ga ƙeyarsu suna gudu, yawma idin a wannan rana, to sai Allah ya dakatar da bayani, sai illa mutaharrifan liqitali, sai dai wanda ya juya domin dabaran yaƙi, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma ya zabura da gudu ya tafi ya shiga wata jama'a tasu wanda za su kare masa yawan arna. Wannan irin gudu guda biyu ba su da laifi. Amma in ba su ba, Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk wanda ya gudu in ba irin wannan gudu na dabaran yaƙi, ko kaga arnan za su kewaye ka, ko gudo ka dawo cikin ɗan uwanka mu'minai suka kare ka daga arna ba, to wanda duk ya juya in ba irin wannan juyawan ba, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ai faqad ba'a bi sakadin min Allah, ya juyo da wani fushi daga Allah. Ya ba a kunji wani to kaji ba, wa ma'awahu jahannam. In ya gudu wajen yaƙin nan, in dai ba irin wannan gudu guda biyu ba, makoma sa wuta ne. Jama'a ku ji yadda Allah da bisa sabon annabi suna sallah suna kwari sun tsare doka akan gudu da Allah yake su je su yaƙi. In sun gudu suka juya baya arna, in dai ba gudun dabara guda biyu nan da Allah ya ware ba, to duk wanda ya juya ya juya da fushin Allah, kuma ranar kiyama ma'awahu jahannam. Sabon annabi kuma suna tsoron shiga wutan jahannama. Kaga suka yanke shawara, to babu gudu, gara a kare a kashe su tafi cikin shahada. Shin ba a gyara fagen dagan nan ba? Kana ga in ka gudu wutar jahannama za ka shiga, to gara ka yi gaba. Don haka kun ga an gyara fagen nan yanzu, babu mai gudu kuma ai a kware da gaske. Da wutar jahannama da kisan kafirai sai ka zaɓa su kuma ga imani. Don haka aka tsaya kau da kafa aka yi wannan yaƙi, aka gwamza shi, Allah ya ba su nasara ranar Badar ɗin nan. Kun ji yadda Allah ya mutu, wa ma'awahu jahannam wa bisal masir. Yace kuma falam taqatuluhum.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. إن الله سميع عليم.
To jama'a kun ji, An tafi an gwabza wannan yaƙi, mu'mine suka ga kawai arna sai faɗuwa suke daga kan doki. Kowa kan da jikin a rabe. Musulmi kan ya ta mamaki. Allah ya ce, kar ku yi mamaki, falam taqtuluhu, ba ku kuka kashe su ba. Mamaki ne, ba ku kuka kashe su ba. Abin ya ba su mamaki. Allah ya ce falam taqtuluhum, ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Domin shi mala'ika ba a ganin sa, sai dai ga mutum karne ya faɗi kansa daban, jikinsa daban kawai. Mummune suka tsaya suna wani ne, Allah ya ce falam taqtuluhum, ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne da kansa ya kashe su. Kuma ya Rasulullahi, kai ma ƙasan da ka ɗiba ka jefa shi da shi, ka jefa arna da shi, wa ma ramaita, ba kai ka jefa ba, iz ramaita, lokacin da ka jefa, walakin Allah rama, Allah ne ya wannan jifa. Idan jifan manzon Allah mutum nawa zai samu? Ba ɗaya ba ne? Sai to yaya kai jifa kuma Allah suka ta kwanciya? Ba kai kai jifan ba, walakin Allah rama, Allah ne ya yi jifan da kansa ya Rasulullahi. Wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana. Allah ya yi haka ne don ya jarrabi muminai daga gare shi, wato jarrabawa hasanan mai kyau da cin nasara. Suka ɗaure na ɗaurewa, suka kashe na kashewa, suka tafi da ganima a wannan yaƙi. To yanzu wannan abun ya yi, yaya kuma suka dawo suna cewa yas'alunaka anil anfali? Ai tukuna Allah ya ce al-anfalu lillahi wa rasuli, a tafi yaƙi kawai. Ganima ba mai taɓa, na Allah ne da manzo, sai yadda aka yi da ita. Za ka har yanzu surar tukun ba ta zo ta raba ganiman ba. Yanzu dai tafi yaƙi. Sai ya ce mana inna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne li aqwalikum, duk batutuwan da kuka akan ganima, akan nasarar nan da aka samu, Allah yana jin abin da kuke faɗa. Yace alimun, kuma masani bi ahwalikum, da halin da kuke ciki. Sai ya ce
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Zalikum, wannan nasarar da kuka ga an samu an kakkashe arna, wa anna Allah, lalle Allah, muhinu kaidil kafirina, Allah mai lalata, mai raunana shirin kafirai ne, komin ƙarfin sa gashi Allah ya lalata shi. Ko kuma zalikum wa anna Allah muwahhinun kaidal kafirina, ko nan kuma in ka faɗi haka wannan dal zaka mai da shi sama. Ai kaida maf'ulun ne li fi'li li ismil fa'ili, muwahhinun kaida. Idan ka ce zalikum wa anna Allaha muhinu kaidil kafirin, muhinu mudafun, al-kaidi mudafun ilayhi majrurun bil kasrati, al-kafir wa huwa mudafun aidan, al-kafirin mudafun ilayhi majrurun bil ya'i li'annahu jam'u mudhakkarun salim, wa nunu zidat iwadan an at-tanwini alladhi fi al-ism al-mufrad. Idan ka ce kafirin, amma tunda jam'u mudhakkarun salim sai ce kafirina mansubun bil ya'i. Don haka in ka ce muhinu kaidil kafirina, mulafun wa mulafun ilayhi. In ka ce muwahhinun sai ka ce kaida maf'ulun li ismil fa'il ke. Yace
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Wannan.